الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 17 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 7 ga watan Septemba shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 24 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala da'i sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasf dawa, wallafan ma'ali Sheikh الأستاذ الدكتور عبد الرحمن بن عبد العزيز السديس، الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وحطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan wa basu manta ba, Mala ya fara tattauna mana dangane da asbabul irhab, wai me da mene ne suke sababar da irhab, ta'addanci? Me ke sababa shi? Me asbabul irhab? Na farko, Mala ya kawo mana aljahalu bil kitabi wa sunna, jahiltan Alkur'ani da sunna, wa ihmali maqasid shari'a, da kuma watsi da manufofin shari'a da ɗaukan wasu manufofi daban saɓanin manufofin da shari'a suke tafiya a kansu. Wannan yana haifar da irhab. Malai cewa hal yudriku bi mas'uliyyati wastish'ari maqasid shari'a man ayqadha al-fitna wa hamala sila ala al-umma? Yan tsakanin da Allah jama'a, mutumin da ya tada fitina cikin al'umma, aka yi ta kashe-kashe da bige-bige da kone-kone da rushe-rushen gidaje da rumfunan na kasuwancin al'umma da kashewa da raunatawa, ya ɗauki makami akan al'umma, ya kashe maza, ya kashe mata, ya kashe matasa da tsoffi da yara da marasa lafiya, ya razana kowa. To shin wannan hal yudriku bi mas'uliyyati wastish'ari maqasid shari'a, wannan ma ya ma san me yake ce manufan shari'a na samar da mutane tsaro da kwanciyar hankali da aminci da yaukakan arziki? Wanda ya wancan aiki ya ma san wannan manufan na shari'a kuwa? Yanzu wanda ake cewa wai mai da'awa ne mai son kafa gwamnatin musulunci, shi ne fa zai shigo garin musulmi duk ya bi su ta kashewa, yana dammara gidajensu da makarantunsu da kasuwanninsu da asibitocinsu, ya kashe masu malamai, ya kashe masu sarakuna, ya kashe masu jami'an tsaro, ya kashe masu ma'aikata, ya kashe masu yara da manya da iyayensu da tsaffi da marasa lafiya. Wa duk wannan wai yana son ya kafa masu gwamnatin musulunci. Shi ne wanda ce waɗannan sun san manufan ma shari'a. A shari'ar musulunci cewa fa aka yi inda masu jihadi za su shigo gari su tadda fasto fada, to in ma yana da buƙatan wani taimako na abinci ko magani ko ruwan sha, su ɗiba su bashi. Idan suka je suka samu kafirai a coci suna ibada, ba su ɗauke da makami, za su yi masu duk abin da za su yi, hatta da samun masu da tsaro ma. To yanzu ya ma san manufan shari'a. Yanzu waɗanda aka yi ma wannan hankalinsu ba zai natsi ya kwanta su yi musulunci ba. A ya zo ya bi mutanen da ba su ci ba, ba su sha ba, ya kashe su, ya kashe 'yan uwan shi musulmi. Yanzu wanda yake kafiri ne zai yi sha'awan ya shiga addini? Ta yaya zai sa sha'awan shiga cikin addini? Kuma ya ce wai addini yake, wannan musulunci ne. Ta ina wanda ya fahimci musulunci? Ta ina ya fahimci rayuwa? In wanda ya ɗauko rigiman ƙabilanci ne, Ka je ka samu ƙabila kaza ka kashe ta. Yanzu misali ka gaya min yanda mutanen da ke wancan ƙabilan za su so ka so ƙabilanka. Ka gaya min. Kuma in kai matashi ne da aka ziga ka kaje kai wancan ɗanyen aikin, ba za ka tsufa ba? 'Ya'yan wancan ƙabilan da kai masu ta'addanci yau, su ba su taso zama matasa ba a san da ƙarfinka ya ƙare? Me kake tsammanin zai faru nan gaba idan ba su da saitin addini kuma dattawa ba su ɗaura su akan turba na ƙwarai na haƙuri da yafiya da kau da kai ba? Sanda ƙarfinka ya ƙare, in suka faɗo ma da 'ya'yanka da jikokinka, za ka ji daɗi? Ka san manufar rayuwa da zaman tare? Don me za a bar maɓannata su ɗauki makami su ɓannata rayuwa da ci gaban al'umma? Da wani dalili za a bar su? Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Babban abin takaicin shine waɗanda suka ɗauko wannan ta'addancin sai su riƙa alaƙanta shi da addini. Shi ko addini ya barranta da abin da suke yi. Ya daga cikin kulliyatul khams sai an tsare mutane jininsu. Waɗanda ke shigowa garuruwa suna harbe jama'a, a yanka wasu, a ƙona wasu, sun tsare mutane jininsu. Wanda ya kashe ka, ya kashe ubanka da uwarka, ya tsare maka wannan? Sai an tsare mutum nasaba, su kwashe 'yan mata da matan aure je suna fasikanci da su. Sun tsare wannan? Sun tsare maka nasabarka? Dole tsare maka dukiyarka, su ƙona gari daga shigowansu, su ƙona kasuwa, su ƙona cibiyoyi da ma'aikatan gwamnati. Sun tsare dukiya? Hankali dole sai an tsare ma. Akwai mutumin da faruwan wannan abin sanadiyan haukacewan shi kenan. Ba tsare maka hankalinka ba. Mun gano wannan da kyau ko? Kaga ba tsare maka addininka ba, saboda ka rasa wani addinin za ka yi. Ka ce la ilaha illallah, sun ce kafiri kake. To Allah za ka zaga ka zama musulmi? Za ga suna ɗaukan bidiyo mutum yana la ilaha illallah suna yanka shi. Annabi ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Kuma hadisi annabi ya ce waɗannan 'yan ta'addan ya qutuluna ahlal islam, su musulmi suke kashewa. Kun gano wannan da kyau ko? Ko ƙarya yake daga sanda ya faɗi la ilaha illallah ko, to al-islamu ya jibbu ma qablahu. Da sun fahimci maqasid shari'a, maqasid islam la. Allah ya kyauta. Wattakhadha al-unuf, kuma suka ɗauki zafin hali, burhanan, wai shine dalilin su, ransu ya ɓaci, shikenan kawai sai su ɗauki zafin hali da zafin hukunci. Wasu masu kishin addini zai je ga ana karta sai ji zafi a ran shi, dan me ake karta? Sai ɗauko bindiga sai ce bari aikin Allah, sai kakkashe masu karta. Sai je sai ga karuwai sai kakkashe su. Shi fa Allahn da ya halicci waɗannan mutanen ya ce wancan kartan da cacan da zina da shan giya da kallon ƙwallon shi ya hana. Yana fa daman da zai turo mala'ikan mutuwa duk ya ɗauki ransu, sai bai yi ba. Sai ce wanda ya zina bai taɓa aure ba a mai bulala 100 a ɗaure shi a bashi da rayuwan shi. Wanda ya taɓa yin aure a mai bulala 100 a jefe shi, amma a tabbatar an samu shaidu 4. Allah bai faɗi hukuncin ɗan caca ba, sai dai ce haramun ne, in bai bari ba a bari su haɗa lahira. Mai kallon ƙwallo bai faɗi hukuncin da za a mashi ba. Wanda ya je na karta bai faɗi hukuncin da za a mashi ba. Waɗanda suka zo suna shigan banza irin wannan da kafiran nan suke, bai faɗi abin da za a masu ba. Kai sai kai hukuncin ka je ka kashe su. Yanzu kana kishiyantan Allah ne da zargin Allah bai iya ba ko mene? A ina Allah ya ce hukuncin waɗannan abubuwan kisa ne? A ina? Sai ka kawo mana aya inda aka ce kaza. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sai a ce an kamo ɓarawo ya sata, sai a ce duk a harbe su. Ko a ina ka faɗi wannan uku? Akwai wanda kawai kala mai aka yi, ƙazafi aka yi mai. Akwai wanda ya ce shiga mu je yaƙi, sai ce shi ba zai je ba. Akwai inda yaƙi ya zama farda ainin ne, ba faɗo muku aka yi ba, ko fa hari za ku kai, farda kifaya ne, sai ce ba zan je ba, za ce to yi zaman ka.
Kaga ba su aljihalu bil kitabi was sunna. Sannan da ɗaukan zafin hali na ƙarya da sunan kishin addini a farma duk wanda wai bai fahimce ka ba. Wai duk wanda yake magana kanmu mu za mu kashe shi. Don ga gama kashe kowa sai ka kashe kanka. Haka ne? Wannan shirme da shiriritar. Wannan je'e unwanan, sannan suna ɗaukan wannan abin da za su ɗauko su yi, to wai za su firgita duk mai wannan laifin ne. To kaga sun yi nasara akan haka. Misali, sai suka shigo gari sai suka bi duk wani wanda ya ƙi yadda da su suka kashe. Kaga duk wanda yake nan zai sallama ko ba zai sallama ba? To wai da haka Qur'ani yayi. Za ka kama mutum wanda yake sa ran shugaba ne ko jarumi ne, ka ce je ka mun yafe maka. Wannan zai sa na ƙasa da shi su ga an kyautata musu sai su bi. Shi ɗan adam mutuntawa yake so. Thimamatu ɗan Uthal shi ne dagaci ko sarki ko mai unguwa na garin Yamama. Sabai sun taɓa kai farmaki suka kamo shi suka taho da shi Madina a matsayin bursuna. Sai annabi ya sa aka ɗaure shi a dirkan masallaci. Saboda shugaba ne, lalle ya cancanta a ɗaure shi, amma in za a ɗaure shi ya kamata a je a ɗaure shi a jikin dabino a wajen masallaci. In aka yi haka an ci zarafin shugabancin shi. To sai annabi bai yi haka ba, sai aka kawai cikin masallaci, kuma kafiri ne bai musulunta ba. Jama'a kun gane wannan kyakkyawan kulawa da tsari irin na manzon Allah? Kuna tsammanin in ba annabi ba ko wanda zai wannan? Kullum annabi sai ya fito sai ya zaunar da shi ya ce ka musulunta, ya ta mai wa'azi. Sai ƙara fusata ya ce ba zan musulunta ba. Sai annabi ya tashi ya tafi. In kai ne sai ka kwaɗa mai mari. Haka shi kenan ka ƙara ma taɓan ruwa kuma ya dame. Kun san abin da ke faruwa? Wai ashe annabi in ya gama mai magana ya tafi, sai matasan sahabbai sai ya zo sai su ce in baka musulunta ba sai mun yanka ka. To wannan maganan da waɗannan suke gaya mai shi ke tunzura shi, ba magana annabi ba. Ran nan sai annabi sai zo sai ya kalle shi ce Thumama, a kwance ka tafi gida na yafe maka. Aka kwance shi ya kama hanya, ya gaba wanda ya ce mai komi, sai ya tafi ban ɗaki da ke wajen wasu dabinai nan kusa da masallacin Annabi, sai wanka ya fito. Don ya daɗe a masallacin kwana 18 yana ganin duk wanda ya musulunta ana cewa je ya wanka. To shine sai je wankan ya dawo ya tsaya gaban annabi sai ya musulunta. Da misali annabi ya ce arnan banza ku yanka mana shi, nasaran da aka samu a ƙarƙashin musuluntan shi za a samu? Yana musulunta sai ya ce ma annabi alkaman da ake kaiwa Makka suke samu suke amfani da shi wajen abincinsu, to daga ƙasa na ke kaiwa, daga yau na soke. Aka dakatar da kai alkama gaba ɗaya. Hankalin mutanen nan ya tashi. Shi kuma daga tashin shi daga nan sai wuce maka umara. Manyan Maka suka tarbe shi, ya za ka yi mana haka? Don ya san ba abin da za a yi mashi ne, don in suka kashe shi sun ƙara mata ɓan ruwa. Ya ce to ga ƙa'idoji, sai kun dina ma annabi kaza, kun dina mai kaza, kun dina ma musulmi kaza, kun dina kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Kun yadda e, kun yadda e. Sannan ya zo ya tambayi annabi a janye, annabi ya ce a janye, sai aka janye masa wannan takunkumin. Kun gano wannan? Jama'a komi mutum yake so in ya bi talalama zai same shi. Amma mutum mai gaugawa, mai zafi, cewa zai da kaushi, sannan wannan abin ba zai yiwu ba. Kuma harka na addini ana son ilimi kuma ana son saiti da kan gado. In aka rasa wannan, to jama'a matsala ya faru. An fahimci wannan da kyau? Mala ya ce falam yubal bi safki dima'il ma'asuma. Irin waɗannan mutane ko damuwa da zubar da jini na waɗanda suke ma'asumai ne ma ba su damu ba.
Wane yana da tsaro da kariya a kan jinin shi, ba su damu ba, za su iya zuwa su zubar da wannan jinin, ko ji a jikinsu ma ba sa yi. Wanti hakil hurumatil ma'aluma, sannan za su keta alfarman mai alfarma, a je a kama matan aure a je da ita daji ana zina da ita, suna sane. Wannan duk da suna addini. Yanzu akwai garin da 'yan Boko Haram suka shiga da ɗaya daga cikin garuruwan Borno, suke ɗauka a bidiyo fa suka yada. Haka aka riƙa tara mutane, ana za a zo da mutum kawai a sa gora a maki kan shi fashi a jefa shi a rijiya. Ana saran su takobi suna la ilaha illallah. Ina wannan addini ne? Wannan addini ne? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Qur'ani cewa yi ma kana almu'minuna liyunfiru kafa. Ba inda Allah ya ce kowa sai ya zama soja ya je jihadi. Kuma wani abin da kuke jihadi ne ko ta'addanci? Annaba haka yi? Mun fahimci wannan da kyau. Shi da Allah ya aiko ma kenan, ballantana kai da ka sa kanka. Wa rakhisat indahu dhimam, kuma martaban mutane a wajen irin wannan mutane 'yan ta'adda ya zama mai arha. Fa shakka asa ta'a, sannan suka karya sandan ɗa'a ga shugabanni, suka bijire ma duk wani shugaba, suka kangare mashi. Wafara wahidatal jama'a, wafaral wahidatal jama'a, sannan kuma suka keta haɗuwan jama'a wanda suka dargaza jama'a. Wamtala sahwata takfir manhajan wa tadmir maslakan, kuma suka ɗauki ɗabi'an kafarta jama'a a matsayin ita ce birnantakansu da wayewansu, da kuma dagargaza rayuwan jama'a da dukiyoyinsu a matsayin hanyar binsu. Ce ai mun fajjara shi, ma'ana sun tada bom a wuri kaza kenan. Gano wannan? Zan haɗa maka silahi yanzu yanzu nan, wai yanzu yanzu nan zai sa makami ya harbe ka. Sun mai da wannan abin a matsayin maslak, hanyar bin su kawai. Yanzu yanzu nan sai sa bindiga ya harbe ka, tsaya kyalkace da dariya, shikenan. Gano wannan? Je ka fajjar wajen nan, shikenan sai ɗauki ƙumbul ban ya je sa kawai. Sai za ta dariya ce an kashe su, an kashe arna. Musulmin da fada annabi zai dawo duniya su za su tarbe shi, wasu ne yau ake ce ma arna kuma. Jama'a kun gane lalacewa ya kai lalacewa ko? Wamtala sahawata takfirin manhajin wa tadmirin maslakan walam yakun waznan li amnil umma wa istiqrariha wa intizami aqda al-itilafiha wa ijtima'iha. Sam ba su ɗauki aminci da zaman lafiyan al'umma da tabbatuwan cikin kwanciyar hankali a yankunansu da tsari na zamantakewan al'umma a matsayin wani abu ba. Za su afka gari su watsa kowa, su kashe kowa, su rushe ko'ina, su ɗaiɗaita komi a garin. Ba sa tani akwai marasa lafiya, akwai mata masu ciki, akwai masu naƙuda, akwai tsoffi, akwai yara da jarirai, akwai ba abin da ya dame su. Musulunci ko bai da wannan ba. Idan annabi ya je da rundunar yaƙi ƙasan kafirai, ba ƙasan musulmi ba, da asuba yake zuwa kewaye garin, sai a tura malamai cikin garin. Ba fa za a tsaye da sojoji ne mutanen garin suna ganin su. Su mutanen garin ma ba za su san da rundunonin soja a bayan garin ba. Sai a tura malamai masu da'awa, je su kwana da kwanaki suna masu wa'azi. In suka ce kai mun yanke shawara ba za mu canza addininmu ba, sai a ce to ba matsala, ku ci gaba, amma ku riƙa biyan gwamnatin musulunci haraji.
In suka ce ba za su bayar ba, sai a ce to ku tura mutanenku su je su gani, muna nan da rundunar soja a baya, za mu faɗo da yaƙi garin. Idan suka je suka gani, sai suka ce a za mu bayar, za mu bayar, sai ce to magana ya wuce, ku bayar. Jama'a mun gane? In suka ce a don waɗannan sojojin an ƙi a bayar a kara, sai ce to ku fito. Ba fa garin za a faɗo a rusa kaza, ku fito. Kaga waɗanda za su fito ba za su fito da yara ba, ba za su fito da mata ba, ba za su fito da tsofi ba, da marasa lafiya, duk waɗannan ba za a fito da su ba. Jarumansu ne mayaƙan kaɗai za su fita, sai a kara da su. Ana nasara a kansu, to garin ya zama na musulmi. Ba za a kashe kowa ba, har da waɗanda suka yi saranda da waɗanda aka yi marauni. Za a zo a yi masu magani kuma su zauna a kafircinsu. Kuma wanda zai ce su musulunta dole. Wannan ne fa addinin da annabi ya zo da shi. Wasu mashirmanta suka zo da wani abu wanda shi annabi ma bai san shi ba. Kuma ga ce in baka bu ba, to za a turo yaro a ce je aikin Allah. Wai aikin Allah shine zo ya kashe ka. La ikhala dhalika mutahaqqiqan indahu albatta. To suna ganin wai a fasa yin wannan abun ya kasa tabbatuwa, to ba abu ne mara yiwuwa a wurinsu ba. Kisan shine abin da yake daidai. Ka zo ka ce masu wai wannan abin da ake ba daidai ba ne, wai a bari, wai ya zama shiririta ba addini ba, ai daidai yake da ridda a wurinsu. Kai da kake faɗin wannan maganan, kai riddadde ne, wanda jininka da dukiyanka da mutuncin iyalanka duk ya halatta a ragargaza su. Kun gano wannan? To mutanen da suke zaune a gari wanda ba je sun zauna da su ana wancan ɓannan ba ko, to suna masa kallon waɗanda suke da halattaccen jini. Ina gaya muku, ka ce kai ba ka shiga ba, kai ɗan ba ruwanmu, tab, ai jininka ya halatta, ba wani ɗan ba ruwanmu. Kawai sun ce mutum biyu ne a duniya, ko su ko maƙiyansu. Duk wanda ba su ba kafiri ne, duk wanda ba su ba maƙiyinsu ne. Shi yasa za su iya zuwa tashan yan acaɓa su sa bom, su je kaza su sa kaza, je masallaci su je coci, su je tashan mota su je kasuwa, ko ina za su iya. Yasa shawaran da muka ba hukuma a baya, ko suna so ko ba sa so, sai sun bi su. In ba haka ba ko, to magana na ƙasa. Domin kun ga irhabi, a ce wai za a sa mai ido irin wannan, ana tafiya a irin wannan yanayi na rashin tsari da kan gado, Allah ba ranar da zai zo ƙarshe. Saboda a cikin shi akwai fasikanci, akwai shan ƙwaya, sannan akwai sata. Kun ga wannan, za a saci shanu, saci kayan abinci, saci kuɗi, saci 'ya'ya da matan mutane, siwaye siwaye. To duk wannan abin yana sa suna ƙara nutsa a cikin wannan iskancin, kuma an ce masa addini ne. Suna fashi da makami, su fasa bankuna, suna zuwa su yi kidnapping a ba su kuɗi, suna duk waɗannan abubuwan da baka tsammani. Dan bayyana Boko Haram ne fa ya bayyana da waɗannan abubuwa a cikin mu fa. Da a bayan san su ne a nan? Ba san su ba. Suna da waɗanda ke masu waɗannan abubuwan a garuruwa, ana ansan kuɗi ana tura masu domin ƙara siyan abinci da makamai da wasu abubuwan. Kuma wannan wai duk addini ne. In ka ce ta yaya wannan ya zama addini, sai a ce ka yi khuruji. Ya Imam zai faɗi magana ka ce ba daidai ba ne, saboda haka anta halalu dam, jininka ya halatta kawai. Shikenan kawai sai a far maka. Kuma annabi ya hana kisa gilla. Me kisan gilla? A tara mutum bai da makami, bai ma sani ba, kawai kama harbin shi. Ba haka a musulunci, ba wannan dokan a musulunci kwata ba ta. Amma ka je ka same su wannan abin suke yi, kuma ka taba sai su ce wannan shine Islam. In ka ce a ɗauko littafi a duba ina aka ce, sai a ce ka yi jayayya da shugaba. Saboda shi shugaban ya san aka ɗauko littafi za a ƙure shi, bai da hujja, bai da dalili, ƙarya yake ma al'umma.
An gano wannan? To dukkan su me yasa su a cikin wannan bala'i shine aljahalu bil kitabi was sunna, jahiltan alqur'ani da sunna, wa ihmali maqasid shari'a, da watsi da manufofin shari'a. Yanzu manufan ɗan ta'adda ne, to shine manufan B, ba manufan da Allah da annabi ya zo da shi ba. Tsarin da suka zauna wai su ne shura suka tsara, wai wannan tsarin shine abin bi. Kawai mutum da damuwan shi da kuncin da ke cikin ran shi, wai da haka zai tsara abin da za a yi addini. In ko aka ce ba daidai ba ne, to ya ce jini ya halatta, kuma ya tura a je a yi kisan kai. To dole sai an tabbatar da an yada karantar da Alkur'ani da sunna a ko'ina. In ba haka ba ko jama'a akwai matsala, wallahi akwai matsala sosai. Yan sanda suka fara da'awan Boko Haram sun samu 'yan boko da yawa sun shige su. Me yasa? Saboda yaran na an karantar da su boko ne zalla, ba a sirka da addini mai ƙarfi kuma mai inganci a cikinsu ba. Inda sun san ilimin addini za su shiga? Aya ka ja zai ja maka ya ce ba ma'ananta ba kenan. To amma abin da ake faɗa ɗin shi ma ya kama ran shi, ya kama zuciyan shi, zai ɗauka abu kawai cin da dai ba addini ake yi ba. Jama'ar annabi, za mu saurara nan sai Allah ya kai mu katu na gaba, sai mu tashi gaba na biyu, alin hirafil fikri. Shi ma wani yana daga cikin abin da ke sababa irhab. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.